Shi dai yaro ne wanda ya san ciwon kanshi, kuma yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske. Daga cikin yara yana da ƙoƙari, ko ina aka da shi lafiya lau.
Ɗaya ga Awal wanda aka sani da Awal POP, wanda yake ƙani a gare ni, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Kuma mun zanna tare da shi kamar yadda wani faɗa a nan gida. Bayan nan babanmu ya kai mu makaranta a wani ƙauye da ake ce ma Ɗinya, can kusa da Ricifa kenan. Mun yi karatu a hannun malaminmu, sannan muka dawo zuwa nan gida. Cikin ikon Allah, dama dai can ake sa'a kusa da gidanmu, malam ana amir ɗin garin kusa da gidanmu yake. Allah da tashi rahama sai ya zama mun fahimci menene malam ke faɗa. Da muka dawo nan kuma Allah da ikon sai ya zamo muna tare da su a cikin Islamiyu, wanda kamar muna da sauran ƙanne a nan gida wanda suke kusan ta dalilin mun zo nan da abin da muka samo daga can Zaria, sai ya zamo muna koyarwa Islamiyya, wanda yana ɗaya daga cikin haziƙanmu na Islamiyya tamu da ke nan filin Samji Katsina, wanda dai gaskiya mafi yawan malamai da ɗalibai cikin dukkanin abubuwan da suka taso na abin nan na gudunmawa ga Islamiyya da sauransu, gaskiya muna sara mashi.
Da wallahi zaman da muka tare da shi mun ji daɗi, saboda bai taɓa ɓata mu rai ba. In ma shigo cikin gida kanka zanna, sai ya tambaya me ya same ka, ka ce wallahi ba komi. In abinci na ɗauko na ba Allah ya ji kanshi lawai, sai ya ce mani, "Mama, na gode." Duk abin da zan ba shi lafi ta duniya sai mun godiya. Kuma duk abin da ban da shi ina iya biya man buƙata tai.
Gaskiya ɗabi'un shi suna da kyau, kuma yana min nasiha akan in gyara halayena, in zama yarinya ta gari mai tarbiyya, mai biyayya ga na gaba da ni, mai son zuwa makaranta, in kuma riƙe addini sosai, in riƙa bin umarnin su.
Da nake baban shi ne, lokacin da na sa su makaranta, ya yi karatu nan ƙauye, ya kuma karatu Zaria. A Zaria ɗin nan da ya karatu, can na tura shi, kuma can ya daɗe. Bayan ya gama karatun ya kama sana'a gwargwado ta aikin abin da ake fanti haka na wanda yake wanda suke ce ma ya sunan aikin nashi.
Yana cikin ɗalibai wanda suke haziƙai, kuma dukkaninmu lokacin da muna ɗan zama haka, idan program Maulidi ya taso a ɗan alƙawula da sauransu, a wannan lokacin a iya mate ɗin shi gaskiya ba a samu wanda yake ɗauka alƙawali irin nashi ba, ba a samu mai gudunmuwar kuɗi da jiki irin nashi ba. Wannan ya sa cikin ikon Allah muna nan tare da shi, ya zamo ya fara koyan ɗaukar hoto haka na kyamara wannan. To ya fara kenan, ya ce ban da zai bari, ce mai dai haƙuri, sai ce min direban yake buƙata kuma. Again kuma ya je ya samu mota, ya koyi mota, ya samu ma wani tuƙi nan cikin GRA. Yana nan yana tuƙin, sai Allah ya kawo wasu mutane wanda ya ce man 'yan ko wannan ƙasar nan ba Algeria ba, sun zo aikin POP, ya ce man zai je tare da su. To cikin ikon Allah dai, kamar da wasa ba bai magana cewa za a yi tafi ba a san su ba, ba kawai baƙi ne suka zo, ce mishi to mu dai mashi addu'a. Ya je bayan shekara 2 kenan da wata 5 ban manta ba, ya dawo ya ce min ya iya aikin POP lafiya lau. Dan lokacin ni ina ɗinki, ya ce min ma kamata ya tunda dai yanzu wannan shi ake yayi, ya kamata in bar ɗinkin in zo mu ranga aikin POP da shi. Na ce mai to insha Allah, ya ce amma in yi haƙuri a ɗan san shi tukuna, sai ya zamo mun zo mun kama aiki tare da shi. Na ce mai to lafiya Allah ya ce maka.
Kamar magana Malam Awal ɗan uwana ne. A duk lokacin da ya zo garin nan, nakan buƙaci wasu abubuwa ko da ban tambaye shi ba, kamar yakan kira ni ya zaunar da ni akan halayen ɗabi'u. Ya min magana kamar sau uku.
Masu abin nan na fim ɗin Ɗan Fodiyo sun je shooting Zaria, sai zamo ana neman wanda suke aikin POP a nan santa, sai yake cewa ai ko shi ya iya aikin POP. To dai Allah da nashi iko sai zamo an ɗan bashi wani abu da yayi, malama ta ga cewa yayi, sai zamo kamar ma ya koma can gaskiya da sakamakon wannan. Ya zamo yana shooting ɗin fim ɗin Fodiyo kuma lokaci guda yana aikin POP. To muna nan da shi, sai zamo zaman shi nan yadda kamar yadda ni na buƙata bai yiwu ba.
To tari sai bugu ma ya ce ma ya ina son dai in dawo, amma dai nan dai aiki na ce mai to ai nan da nan ɗin ɗaya ne, nan ma dai yafi, saboda mu kanmu muna buƙatar ya zamo inda da sarari mu dawo nan kusa da Abba. Sai mun to na gode. To ana nan ana nan ana nan, Allah da nashi iko, in ya samu aiki nan, idan aiki ya ɗan saurara Zaria, yakan zo nan ya ɗan yi aiki kamar na gidaje nan kusa da mu, duk shi musu aikin POP. To abin da ya fi ban mamaki, idan yana aiki nan ko ma aikin waye, idan malama ta mewa ce akwai aiki Zaria, gaskiya kan kaci aiki.
A labarin mu dai ya bugo mana waya ne. Na asibiti aka yi abin. Ya bugo mu ƴar uwar shi waya ya ce Hafsat, ta ce mishi na'am.
A ranar dai da ya kira ni, gaskiya ban san me ke faruwa ba. Ya kira ni ranar Asabar misalin ƙarfe 5:30. Yake ce mani na san abin da ke faruwa Zaria? Na ce mashi a'a. Sai yake cewa to in je in ce baba ya masa addu'a. Na ce to shi kenan, na je na gaya mashi, kuma sai ya sake kira na. Yake ce me na gaya mai? Sai na ce mashi eh. Kuma ya sake kira na ce to gaskiya suna Husainiya suna aiki, amma sojoji na inda suke sun tsare su. Sai dai in ce a yafe mashi. Kuma ya kashe ya sake kira na ya ce ni ma na yafe masa, na ce mashi maganar da muka yi da shi kenan ta ƙarshe.
Sai na kira shi, ya ce min eh tabbas haka ne. Ya ce kuma ba sanar da ni ga abin da ke faruwa ka ce ko in turo ma kati. Sai ya ce eh ya san cewa akwai kuɗi a wurina ne, zan iya tura mai kati ko na nawa yake so. Na ce insha Allah zan iya tura maka wannan ne, amma da ka gaya min haka ne da ba zan ƙara minti 30 ba na tura maka wannan katin.
Haka lokacin da aka mashi wannan abu ina tunanin ƙwarai abin, kuma bayan wannan duk abin da na sa Auwal zai yi. Kuma bayan wannan shi Auwal ɗin nan bai taɓa gardama da ni ba, ni kuma ban taɓa gardama da shi ba. Saboda haka biyayya gare shi gwargwadon iko, alhamdulillah.
A yanayin na ji zafi sosai cikin raina kuma ban ji daɗi ba. Amma da aka faɗa min ya yi shahada na ji daɗi sosai. Saboda idan na tuna abubuwan da yake min wani lokaci zan ji baƙin ciki, wani lokaci kuma zan ji daɗi.
Gaskiya da muka je da muka ji mun yi farin ciki kuma mun ji wani abu cikin jikin, saboda abin da ya sanya ba kan hanyar wani abu aka kashe shi ba, hanyar addinin musulunci aka kashe shi. Saboda haka addu'ar da muke mashi, idan Allah Ubangiji ya sa masu taimakon mu ne ranar gobe, Allah in tuna shi wallahi zan dan zuda mashi hawaye ne, amma kuma zan mashi addu'ar da Allah Ubangiji shi ba mu ya tasu. Abin da nake kurin kenan, saboda mun san inda ya tafi ma ha abada tahiya za mu.
To dalili radda aka yi mai halin da asuba ya yi aiwo mana waya, sannan yana cikin wahala. Daga wannan magana mun ƙare da shi ba.
Kan ji a jikin shi. Wani lokaci matsala ta ɗan mun yawa ba ma zan yawa ba, sai dai ya kira ni ke cewa me ke faruwa, ce me ba komai, ce a'a me yake damu, sannan in gaya mashi. Gaskiya na ɗan shiga damuwa sosan gaske, amma dai ina ma Allah godiya da ya zamo cewa jini na ne kuma ɗan uwana wanda yake shiƙiƙi na, babbar fata na Allah madaukakin sarki ya ba mu guzurin.